Da ɗumi-ɗuminsa, Ibrahim Sinana ya fito a karo na biyu inda ya yi kaca-kaca da Musbahu Amfara. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma uba a masana'antar Kannywood, wato Ibrahim Sinana. A yau ya fito inda yake ƙara magana, ko kuma dai ya fito a karo na biyu inda ya yi kaca-kaca da Musbahu Amfara. Inda dai har ta kai ta kawo wasu 'yan comment section suna ta godewa Ibrahim Sinana bisa wannan abu da ya yi. Inda dai da fari dai Ibrahim Sinana ya fara da cewa fa shi gidan Solo ta masa rana, domin kuwa har gobe yana samun kuɗi a cikin gidan Solo. To don haka ba zai yiwu ba a zagi gidan Solo ya zuba ido yana gani. Don haka dole ya ɗau mataki a kai. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na sake dawowa, mai magana naku Ibrahim Sinana. Kai. Wato wallahi billahi lazi, arewa da a ce kulab ce da tuni na fita. Na kai kaina wani kulab ɗin da kolon ne ko kyauta na kai zan sa kaina. Wato ban taɓa ganin society da ba mu da ganuya ba irin society mu na arewa. Wato muna da wani kaga yaro kankani, yaro kankani ya mai da kansa tsoho ta ƙarfi da yaji. Ba wayewa, wayewanmu ba ta yi mana amfani ba, wayewanmu ta zagin juna ce kawai. Inda ya kamata mu yi magana ba a nan muke magana ba, inda bai kamata ba ba a nan za mu yi ta ɓaɓatu. Yanzu ka duba, yanzu wannan kadiya da wannan abin da ya taso na wannan ciyaman Musbahu an fara, na yi magana akan abubuwan da maganganun da na yi. Wasu daban suka fito, wasu ni ba su san cewa ni Ibrahim Sina na ra'ayina daban yake da ko ni gani nake fa, ni ra'ayina fa a duniyar nan fa iri ni kaɗai nake da shi. Ba ruwana, harkar nan a cikinta nake dumu-dumu. Nace daɗin mutanen da suka waye kenan. Idan ɗan bal ya waye, yana bal ya tsufa, ya daina bal, har gobe zuciyarsa tana wajen ƴan bal, domin ba dan komai ba ya ringa tunasar da na yanzu irin step da ladabi da biyayya da za su bi su cimma gaci. To mu abin da yake cutar mu a arewacin Najeriya, duk abin da ka bar shi baya dan girma ya kama ka, ba za ka sake waiwayarsa ko ka zo ka ce za ka zauna ka ba wa wa'annan mutanen shawara. A'a, kai kawai in ka dawo sai ka ji ana zagin ka, ya tsufa bai san ya tsufa. Ai kuskure ne, shi yasa ƴaƴanmu suke shiga wani yanayi. Saboda iri-iri muna gani a layi ko a unguwa ko a gari ko a nan suna abu ba daidai ba, amma sakamakon mu zo mu zaunar da yaranmu, mu zauna a cikin su, mu dinga mu taimaki rayuwa, don in muka taimaki yaranmu mun taimaki kanmu. A'a, sai dai mu koma gefe ɗaya muna tsine musu, ai ƴaƴan wane ne, ƴaƴan wane ne. Ba za mu shigo cikin su mu nuna musu da abin da suke yi kuskure ba ne, mu kawo wani tallafi da wani gudunmawa da za mu yi mu gyara wannan. In me suka fi so, to mu kawo tallafi mu gyara abin da suka fi so don su fuskanci gobansu mai kyau. A'a, ka gwammace tsofai tsofai da kai baki jaga jaga ka koma gefe kana zagin dan wane. Kai naka sai ka ce ma'asumi ne kai, ya baka san ba wayanka ba ne Allah ya killace naka, in ma naka a killace ki. Zagi shi kawai aka iya. Dan ka tsufa shikenan yaro yana abu wanda kake ganin na ƙuruciya, ba za ka tsaya a gaban ka yayi ba domin ka gane in yayi kuskure ka nusantar da shi kuskurensa. A'a, kawai kai ka girmi wannan. To mu a ni Ibrahim Sina na solo da fim ina daɗa faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da ba na yi sai na shigo ina gani, domin nima ina da sai, domin tun ina yaro nake yin su. Saboda haka sai na shigo kuma nima na tsaya a gaba na ai inda gyara in gyara, inda kuskure in yi. Ko da mun tafi sai mun tsaya, sai dai in Allah ya ɗauke rai mu. Saboda ni na san duk wanda zai zage ni ko wanda zai gaya min magana, bisil addini ba na gidansu ba ne, ba na uwarsa ba ne, ba na ubansa ba ne. Kuma baka isa ka kirawo ni dan, in ka kira ni dan wuta ma kanka ka kirawo. Eh, tunda har gobe na yarda da kalmar la ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ka je ka ta kafirta duk wanda zaka kafirta. Mu ba irin kuma ne a gaban mu, mu har gobe muna so mu ga ci gaban arewa ne, mu ga ci gaban matasan mu. Shi yasa aka ban mu a baya, saboda dakikanci da jahilci irin namu. Gashi nan kashe mu ake a Najeriya, an fi kashe mu, an kashe mu bila adadin.
Amma saboda ba mu san ciwon kanmu ba, yanzu ce aka yi mu muke kashewa. Saboda ba mu san ciwon kanmu ba, inda ya kamata mu yi magana ba nan muke magana ba. Kullum wani dan wuta ne, wani mushriki ne, wani a nan muka fi ƙarfi. Kullum a nan muka fi ƙarfi. Wannan abin da ake yi, wannan abin da ake kashe-kashen nan da ake yanzu, na ga wata yarinya Christian ce ma ta fito tana gaya yan arewa influencer ɗin wanda suke da sai kamar irin celebrities ɗin arewa. Tun da ake kashe-kashen nan ba wani celebrity ɗaya da ya taɓa kafa hoto ya ce abin da ake arewa ya bai dace ba. Ƙwaya ɗaya ne nake gani yake fama yake zage-zage a cikin celebrities ɗin nan na social media, wanda zaka ga shi kaɗai zai fito ba tsoro, yaro Aminu J Town. Shi kaɗai ne zai fito an yi kashe-kashe ya fito ya ringa nuna ɓacin ransa. Amma kowane daga ɗan rawa sai ɗan duk ba ruwanmu, saboda jifa mu tsarinmu na arewa, jifa in ya kubuce daga kanka ya faɗa kan uban kowa. Sai abin ya zo ya lalace, sannan kuma zaka zo ana ina ne mafita. Ni tuni na gane wallahi da tsarinmu, saboda yanzu ka tsaya ka gani shara ma wallahi kwata ma mu yan arewa ba za mu iya gyara ba sai damuna ta zo, sai gidan wani ya cushe ruwa ta ruguje masa. A'a, da rani mutum ba zai tunani ba zai share kwatan nan ba kafin damuna, a'a sai damuna ta zo. To haka tsarin mu yake. In kuma ka fito kana magana a ringa ce ma ai ka tsufa ba ka shiga, to kuma Allah na tuba da raina da komai, kuma harkan nan na santa ciki da waje, daga solan haffin mu muka kirkiri solan fim din muna ciki kuma ciki da waje, a ce wai in ga abu ba daidai ba zan yi magana ba, ba zai yi ba. Yanzu da ne maganar aka turo min da bidiyo yaro Musbahu an fara, sai na ga cewa daga farko har zan yanke maganarsa aka yi, yanke maganarsa aka yi, yayi magana ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi, sai na ga duk maganganunsa ba wani kuskure ba ne. Yanke maganganunsa aka yi, aka sako mana inda za mu ji ciwo, domin dole duk wanda aka saka mai wannan magana ya ji ciwon ta, saboda mu mun san cewa shi wannan yaron Musbahu a cikin system din yake dumu-dumu har gobe. To me zai sa wannan maganar? To matsalar da ake faruwa, matsalar media kenan, a yanko maganar mutum wanda za ta taba zuciyar mutane. Da na saurari magana na goge bidiyo na, kuma mun yi magana da shi, na fuskanci juna, kuma ya nuna min shi ba haka ba abin zuciyarsa take ba. To da wannan daman nake so in gaya wa ciyamomin gidan solo da su yi haƙuri da abin da suka ji, su saurari hirar da aka yi da yaron daga farko har ƙarshe, su ji abin da yake faruwa. Shi fa cewa inda yana da yanda zai yi ya gyara, da ga abin da zai gyara, ga abin da zai gyara. Akwai maganganun da ya faɗa wanda daga gaba ɗaya na tausaya mai ma wallahi. To mu dinga haƙuri da junanmu, idan yaro mun ga yaro bai kyauta ba, mun fito mun caccake shi, ya fito ya nuna mana manufa ba zafin kai ba, to sai mu tsaya mu goge, tunda har ya nuna da damarsa kuma ya ba ku haƙuri, to ya kamata mu janye wannan magana, dan ba zai yiwu ba mu ta buga kan mu wuƙa. Dan duk sukar da za mu yi wa Musbahu an fara namu ne a ɓangaren harkar nan. Kuma ciyamomin gidan solo su hana ƴan wasansu da wasu mutane irin yin wannan bidiyon, a dakata haka, tunda ya fito ya nuna gaskiyar lamarinsa. Mu da mun burin mu a gane. Kuma ita harka ta irin wannan rayuwar da kake gani ba solo ba, duk duniya ne yanzu. Ƙarshen duniya ce ta zo, dama haka sai yafi yawa. Baɗala sai ta yafi yawa. Gashi kullum malamai wa'azi suke, amma baɗala daɗa rikica suke, daɗa rikicewa ake. Sakamakon kwata-kwata ba wa'azin ake buƙata ba, abu ɗaya ake buƙata, a fuskanci gaskiya. Menene gaskiyar? A fuskanci matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a riƙe shi hannu biyu matsayin nan nasa. Duk matsayinka, duk iliminka, in za ka yi magana akan Annabi, ka san irin maganar da za ka gaya wa Annabi Muhammadu. Saɓanin yanzu, kowa da ya fito za ga maganganun da zai fito daga bakinsa akan Annabi, yanda ya ga dama, yanda zai mun haka zai wa kowa, haka zai gaya wa Annabi magana. Shi sa muke cikin wannan matsatsalan, na sake faɗa, ko a yadda ko kar a yadda. Kuma ni a matsayina na Ibrahim Sinana, ba abin yara ba, ko me na gani wanda bai dace ba, su yasa na ce ma ni fa komai da ruwanka ne, komai da ruwanka ne ni. In dai abu ya shafe ni, to sai ka gani a ciki wallahi. As long as ina da wannan wayar da take hannuna, ba kai kake sayan mu data ba komai ba, dole kuma in yi magana. Zagi kuma wannan damun duk mai zagin mutum a waya ko ta comment, wannan matsoraci ne. Ba na ɗaukar sa mutum wannan, ba na ɗaukar sa mutum. Yawwa, saboda haka shi sa kaga mu ba ma zagi. In kaga ka zage mu, kanka ka zaga. Yawwa, kuma amma maganar gaskiya sai mun gyara mu 'yan arewa. Sakamakon rashin ba mu san ciwon kanmu ba, gashi kashe mu ake, amma ci ake mu muke kashewa. Ba dan komai ba, saboda bakin ciki da muke da shi a zuciyarmu.
Ba mu da wata magana sai dai burin mu mutum ɗaya, mutum ya mistake, mu ta yayaɗawa, mu ta yayaɗawa sai mun ga bayansa. Burin mu kenan. Ba ma ƙoƙarin ya za mu ci gaba. Ku je ku ga yara a kudu, yara 'yan 18, 19, ka ga yanda suke hustling na neman kuɗi, amma banda yaran mu. Yaran mu da sun taso suna hustling sai a dakufe su, a dankwafe su, manya su zo su dankwafe su, ba za su shiga cikin sabgar su su gyara musu yanda za su mai da abin kamar na addini ba. A sai dai zagi, Allah ya tsinewa wannan, kaga bidiyon da wannan ya tsinanne waye waye, shikenan. Ko in za mu gyara mu gyara. Wannan shine ƙarshen magana ta da zan faɗa. Kuma kai musu bawa 'yan fara, Allah ya shi ma albarka, Allah ya sa ka gane, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Yawwa, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Nagode, mai magana Ibrahim Sinana.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Ibrahim Sinana ya fito a karo na biyu inda ya yi kaca-kaca da Musbahu Amfara. Bayan da Musbahu Amfara ya ce ba zai iya auren 'yan masana'antar solo ba, sannan kuma ba zai bar 'yarsa ta yi wannan sana'a ta solo ba. Inda aka hakan ne dai shi Ibrahim Sinana ya fito yake alawadai da shi, inda yake magana akan cewar ai solo ta yi wa Musbahu Amfara riga da wando, bai kamata fa ya watsa mata ƙasa a ido ba. Domin ko fa ba shi kaɗai Musbahu Amfara ba, har shi kanshi Ibrahim Sinana gidan solo ya masa rana cewarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,